To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga kuma labaran Alfijir TV tare da ni Basira Sani Bala. Zaben shekarar 2023 na ci gaba da kusantowa. Wannan ya sa 'yan takarkaru a dukkan matakai ke neman haɗin kan masu faɗa a ji a fagen siyasa. Tsadar kayayyakin abinci na ƙara ci gaba da addabar al'umma. 'Yan ta'adda na ƙara gwada ƙwanjinsu na tunkarar shiga cikin birnin jihar Katsina da kewayenta. Tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayayyakin abinci na ci gaba da sanya 'yan Najeriya tsokaci kan lamarin. A nan jihar Katsina ma ana cikin irin wannan hali na tsadar kayan abinci da sauran kayan masarufi. Kuma Alfijir ta yi duba game da hakan. Ga Bilkisu Mashi tare da wannan batu.
Tsadar abinci da sauran abubuwan more rayuwa na ƙara ta'azzara, inda har ya kai ga wasu al'umma ba sa samun cin abinci sau uku a rana kamar yadda aka saba. Wannan batu ne ya ja hankali na har na shiga cikin kasuwa a nan jihar Katsina domin in ji ta bakin jama'a, ga kuma abin da suke cewa.
2000 na ba da, aka samu rogo da wake da dawa, na ga shi kenan. Amma da yana sai naira, in kama haka za ka hada da kana da naira 1000, amma za ka 2000. Ya kai 2000. Haka sai da shi an gode ma Allah. Wani kira da zan yi, gwamnati ta sani saboda tana da hannun gwamnati tsawo gare. Akwai wanda ta wakilta saboda irin wannan haka, kuma ta sani suna faɗi mata, kuma sai dai aikin ne ya yi wuya.
Kowa ya san halin da ake ciki. So da yawa da za ki gani da ma'ana can baya ma, shekarun baya, misali yanzu buhun masara yana naira 23,000. To a da kuma in kika yi lissafi naira 7,500, 7,000 haka za ki saye shi. To kamar menene? Kin ga dai mutanen suna nan kuma kayan ana yin su, amma saɓanin yadda ake yin su ɗin da yanzu ba haka ba ne ba. Noman ma wasu ya gagare su saboda ba a yin kayan ne. Kuma so time in ka tsaya ka auna ha gani a can baya ɗin, idan dan manomi ya saida ma masara naira 7,000 ko 7,500, sai ka auna a lokacin kuma buhun taki da yake sawa abincin nan ya fito nawa yake. Kin ga yanzu zaka iya ganin buhun taki ya kai kimanin akwai na naira har 30,000. A da kuma zaka samu naira 2,000, 2,000 ma da 500. Lokacin ita kuma masara ko gero zaki same su a wannan farashin kaɗai bai wuce naira 7,000, 7,500. Ɓangaren sauran kamar wake da kike gani, to kin ga duk dai abin da ya ƙunshi wa'annan ne. Saboda in kika tsaya kika auna a shekarun baya, za ki ga abubuwan gaba ɗaya daga wanda ya yi linki uku sai wanda linki huɗu ya yi. Wake a da dukkan shi bai wuce naira 15,000, 14,000, har 13,500. Amma yanzu ha za ki iya samun wake, akwai waken da za ki samu naira buhun shi guda ɗaya naira 50,000. Wannan mai baƙin hanci ko ja zai kai naira 50,000.
Wata babbar matsala da ke addabar Najeriya, duk lokacin da aka ce wani abin sayarwa ya ƙara farashi, to ba lalle ba ne ya dawo asalin farashin shi, ko da kuwa 'yan kasuwa sun samo shi a sauƙi a kasuwa. Bilkisu Sani Mashi, Alfijir TV.
Kamfanonin da ke sarrafa biredi a Najeriya na barazanar shiga yajin aiki a dalilin ƙarin farashin kayayyakin haɗi. Manema labarai sun rawaito cewa ƙungiyar masu yin biredi ta ce farashin fulawa da sukari da sauran kayan haɗi da ake amfani da su wurin yin biredin duk sun yi tashin goron zabi. Ƙungiyar ta ce za ta tafi yajin aiki daga ranar 13 ga watan Yuli na shekarar 2022. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Kwamishina Idris Dauda Daban ta karrama ɗan sanda mai suna Nura Mande bayan ya gano dala 800 kuma ya mayarwa mai kuɗin. Ɗan sandan mai muƙamin constable ya samu kyautar naira 30,000 bisa ƙoƙarin da ya yi. Haka kuma kwamishinan ya bashi takardar karramawa. Dala 800 da Nura Mande ya tsinta na daidai da kimanin naira 480,000 idan aka canza su zuwa kuɗin Najeriya na naira. Duba da yadda zaɓen shekarar 2023 ke ƙara kusantowa, hukumomi a dukkan matakai na ci gaba da kiraye-kirayen al'umma da su yi katin jefa ƙuri'a domin sai da shi ne za a iya zaɓe. A wannan rahoton Hafsat Mustapha ta jiyo mana abin da al'ummar ke cewa game da lamarin.
Kamar yadda hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ke ƙoƙarin wayar da kan al'umma wajen yin katin zaɓe, hukumomi da sauran ɗaiɗaikun al'umma su ma a nasu ɓangaren na iya ƙoƙarinsu. Comrade Hamza Saulawa, wanda shine shugaban ƙungiyar Ceto Jihar Katsina, mun zanta da shi, ga abin da yake cewa.
Magana ta zaɓe, yanzu duniya ta raja akan salo na demokaradiyya. Magana sojoji ko mulki na kama karya an gama yayin shi. Ta hanyar zaɓen nan ne ake zaɓen shugabanni waɗanda suke daidai da ra'ayi da bukatun al'umma. Kanan idan baka da wannan kati, to sai dai ka zama ɗan kallo. Idan baka da katin na zaɓe, to tabbas da kai da ɗan ƙasa wanda bai ma fahimci menene salon demokaradiyya ba duk ɗaya ne. Dalili ko shine shugabanni dai su ne ake damƙa ma ragamar tsaro rayuwarka da dukiyarka da kuma dukkan harkokinka na rayuwa. So matuƙar baka da shi, to baka ɗaya daga cikin mutanen da za su zaɓi shugabanni ko kuma za a kira mutane waɗanda suke sun sauke nauyi da aka ɗora musu a matsayinsu na 'yan ƙasa. Dalili kuwa shine malaman addinin Musulunci da na Kirista da saurai suna ta kiraye-kiraye. Akwai a yankin kudancin ƙasar nan ma, saboda tsabar muhimmancin shi wannan katin na zaɓe, coci da dama ba su bari ka shiga ka yi aiki na bauta sai kana da shi. So tsakani ga Allah, in za mu kwana ko sati guda a nan tsaye, zan iya jero miki muhimmancin katin zaɓe wa'anda sun hi 1000. Kusan in ce shi ne ma babban abin da ya fi kowane muhimmanci a halin da muke ciki a Najeriya. Domin zaɓen shugaba za ka damƙa ragamar addininka, lafiyarka, tsaronka ga shugaba. To idan baka da shi, sai dai ka zama ɗan kallo, kuma baka da ikon kai magana ka ce a gyara ko an yi ba daidai ba, saboda ai baka zaɓi shugaba ba domin baka da shi wannan kati. Ina kira entirely baki ɗaya ga ɗaukacin al'umma, musamman 'yan arewa, cewa mu tashi tsaye. Kiran da ake yi mu cewa arewa muke da yawa, to kada mu zamanto yawan tsintsiya babu shara. Idan ba mu je muka yi wannan katin ba muka zo, to za a zaɓa mamu shugabanni waɗanda ba su muke so ba, waɗanda a ra'ayinsu bai zo ɗaya da namu ba, waɗanda ba za su damu da matsalolinmu ba. Da haka ina kira ga ɗaukacin al'umma, musamman shugabanninmu, musamman malaman addini, musamman manya-manyan mutanenmu na arewa da sarakunanmu, da cewa su ɗauki wannan magana katin zaɓe da ƙwaƙwaran muhimmanci domin tilasta ma al'umma cewa su hito su tabbatar sun mallake shi, kuma su tabbatar cewa sun hito sun yi zaɓe na shugabanni.
Kiraye-kiraye mahimmancin katin zaɓe ba ga wasu al'umma ya tsaya ba, har ma da malaman addini suna irin wannan kira wuraren ibada. Sunana Hafsat Mustapha daga Alfijir TV.
Za a iya cewa matsalar tsaro a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya na ɗaukar wani sabon salo na yawaita a cikin birnin jihar. A wannan rahoton da Alfijir ta haɗa, za ku ga yadda 'yan ta'adda ɗauke da bindigogi su kimanin 30 suka kai hari a wata unguwar da ke nan cikin birnin Katsina mai suna Sokoto Rima.
Da tsakar daren ranar Laraban nan ne wasu gungun 'yan ta'adda suka kai hari tare da yin garkuwa da wata matar aure a unguwar Sokoto Rima da ke cikin birnin Katsina. Maharan, a cewar wasu shaidun gani da ido, sun sace matar ne 'yar shekara 18 wadda aka bayyana cewa amarya ce mai suna Walida Abdulaziz Mai Goro, bayan da suka nemi mijinta Abdullahi Isha ba su gan shi ba. Wani ƙanan mijin matar mai suna Sa'idu Sani Gafai ya faɗa wa Alfijir cewa sai da maharan suka fasa bangon katangar gidan da bangon wani ɗaki da wata guduma kafin su kai ga mutanen gidan.
Suna buga mata ƙofar sosai, suna bugawa, suna bugawa ƙwarai. Sai ta hankalinta ya tashi, ta fito ta ga suwaye. Ko da ta fito, sai suka gwada mata bindigu kusan guda biyar, suka sa ta taga ta buɗe ko su kashe ta. Ta razana ta buɗe masu. Suka shiga, suka nemi wasu abubuwa wurin ta, kuɗaɗe da gwalagwalai duk ta ba su. Ta yi tunanin za su ƙyale ta. Suka yi yunƙurin sai sun tilasta mata ta kira mijinta, kuma ta kirawo. Allah dai bai ba da iko aka ɗauki wayan ba, tunda a nan za su iya yin wata barazanar da dole sai ya fito ɗin.
Shi ma mai gadin gidan Sani Zubairu, wanda ya ce ya ɓoye ne a cikin gidan a lokacin da masu garkuwar suka kutso, ya bayyana yadda Allah ya nuna masa wata mata sanye da bakar abaya har ƙasa tana nuna masu wuraren da ya kamata su shiga domin kama waɗanda suke nema.
Daga yanayin direction da take nasu Ta san wurin kenan. Ta san wurin ga yadda take direction nasu. Tunda har sun fito ta ƙara ce masu su koma su shiga can ciki. Su shiga ga inda yaran suke kwanciya.
Ita ma da bindiga a jikinta?
Eh to, ita da yake tana da hijabi, tana da dogon hijabi ne baƙi. So saboda a inda nake ba lallai ba kawai ina ga har suka gama abun da suke yi suka fita ba wanda na ga kanshi. Saboda ina inda nake a ɓoye, ba wuri ne ba wanda za ka ga kan mutum. Za ka ga dai daga bakin kaman gwiwa nashi haka abun da ya yi ƙasa. So inda na fahimci akwai hijabi tare da ita kenan.
Wani matashi da ke aiki da ƙungiyar 'yan bangar unguwar ta Sokoto Rima mai suna Abdulkadir Bello ya faɗa wa Alfijir Rediyo cewa kafin su kai ga gidan da suka sace matar, sai da maharan suka sumar da shi, sannan suka ƙwace dukkanin kayan aikinsu.
An buge ni a kai har na suma. Na yi minti 30 ƙofar gidan da za a shiga inda za a ɗauko matai. Nan aka yi man dukan a kai na nan. Ko kara suka buga man.
Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta bakin kakakinta SP Gambo Isa ta tabbatar da faruwar lamarin, inda ta bayyana cewa jami'an tsaro sun bi sawun 'yan bindigar tare da kuɓutar da matar bayan musayar wutar da suka yi da su. Faruwar wannan lamari a cikin ƙwaryar birnin Katsina 'yan kwanaki bayan faruwar irinsa a unguwar Shola Quarters da ke bayan asibitin ƙwararru na gwamnatin tarayya a cikin birnin na Katsina na nuni da yadda al'amuran tsaro ke ƙara taɓarɓarewa a jihar. Murtala Sani Malumfashi, Alfijir TV.
A ci gaba da shirye-shiryen da manema goyon baya da haɗin kan masu faɗa a ji da 'yan takarkari a dukkan jam'iyyu ke yi, a ranar Juma'ar da ta gabata, ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar tutar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya ziyarci gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Ziyarar dai ana hasashen ba ta rasa nasaba da neman haɗin kan gwamnan domin tunkarar zaɓen shekarar 2023 da ke tafe a Najeriya. To jama'a, duka-duka ƙarshen labarin kenan. Basira Sani Bala daga Alfijir TV nake cewa bisalam.